Sai zango na biyu da muke karanto tambayoyin ku malam domin ya ba ku amsa. Sai zango na uku, wadda shine zango na ƙarshe da za buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku malam kai tsaye.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
A yau ma Aminu Harsana Guyaɓa ne zan gabatar da shirin, kuma tuni malamin namu Sheikh Shaya Uyusha Ahmad ya zauna kan kujerarsa domin fara wannan shiri. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Akramakallahu, da tsaraba aka shigo mana.
Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, yan uwa masu kallo mu ta yanar gizo da kuma sauraron mu a wannan kafa ta Albarka Radio ke cikin garin Bauchi, ina ƙara mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah mana suke godiya da ya kawo mu wannan rana ta 17 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wacce ta daidai da 16 da watan biyu, miladiya 2025, wanda bisa wannan lissafi ke na nuna muna dab da azumi ƙasa da sati 2. Ya tabbata akwai asar na sabon manzala salasa, idan Ramadan ya karato, tun da sauran watanni za su na addu'a da fatan alkhairi cewa Allah sarki ya kai su watan Ramadana. To da haka mu ma koyi da wannan magabata muna ce Allah ma balligna Ramadana, Allah ma balligna Ramadana, Allah ya isar da mu, ya sada da mu da wannan wata Ramadana dan riskar falala da irin matsayi da ake samu a cikin wannan wata na Ramadana. Dan abin da zai tsokaci a kai shine wasu ladduba daga cikin ladduba na shi Ramadana, wanda zan ɗauki ɓangare guda wanda da shi ne ma Ramadana yake tabbata, wanda malamai suke cewa bima yasbitu shahru Ramadan, da wani abu ne wata Ramadana yake tabbatuwa. Saboda duk wani falala da ake faɗa akan Ramadana da hukunce-hukunce da suke da alaƙa da Ramadana da kuma ladduban da ake buƙata mutum ya kiyaye a cikin Ramadana, da wannan garaɓasa da ake samu, dole in Ramadana ya tabbata za a same ta. To da me Ramadana ke tabbata? Ramadana ya tabbata da abubuwa guda biyu, shine da subutun ru'ya, a samu tabbatuwar ru'ya, watan ganin shi jinjirin wata ɗin. Wannan kuma ru'ya ce basariya, ma'ana ru'ya watan kallo ne na haƙiƙa wanda ake buƙatar gani da ido. Idan watan Sha'aban, watan wannan wata da muke ciki, ya kai 29, to daga wannan ranar za a iya fita neman kallon jinjirin shi wata ɗin. Wannan kuma dukkan watan Musulunci, ba sai Ramadana ba, yana iya tabbatuwa daga ranar da watan da yake tafiya ya cika kwana 29. Idan an gan shi a wannan ranar, to shikenan, washe gari za a ce ɗaya ga wannan watan da zai biyo baya kenan. Idan ba a gan shi ba, to shine sai a cika, ya zamanto an cika kwana 30 a lissafin watan da ya ƙare kenan. Wani ya tabbata ga hadisai ingantattu da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi da ruwayoyi daban-daban da manzo Allah yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa faqdiru lahu. Wata ruwaya fa akmilu iddata Sha'ban 30 yawman. Ku yi azumi dan ganin wata, ku sha ruwa, wata ku ajiye azumi dan ganin wata. Idan an sha make ku daga barin ganin shi wata din, to ku kaddara shi. Wata ruwaya fa akmilu iddata Sha'ban 30 yawman, ya ku cika lissafi da kidayan shi Sha'ban din na wannan shekara din zuwa ga kwana 30. To kenan lamarin haka yake dukkan watanni na duniya wannan guda 12, ana iya fara duban farko a ranar 29. In an dace an gan shi, to shi kenan A ce washe gari shine 1 ga wannan watan da ake fuskanta, wanda ya gabata kuma za a ce ya ƙare. To wannan ma haka yake a kowane lokaci, a kowace shekara. Ranar 29 na shi watan da ake ciki shine ranar duban farko. To akwai ladduba da ake so a kiyaye wajen duban farko. Shine ladduban farko, wanda zai ce ya ga watan ana buƙatar ya zamanto musulmi kuma adali, wanda ake mara tsammani na cewa shi mutumin kirki ne, ba dan hayaniya ba ne, ba makareci ba ne. Ana iya samun mutane a unguwa ko a ƙauye ko a gari ko a alƙarya ko a wani guri dai da mutane duka suna da kyawun zato a kansa. Ko da zai faɗi labarai a irin maganganun yau da kullum, yawanci ba a cika ƙaryata shi ba. Bil'aksi, a gefe guda kuma akwai nau'in mutanen da idan ya faɗi magana a unguwa za ka zana cewa magana wani ne, za a ce ai magana wani ruwan kwando ce. To duk wanda yake da irin wannan sifa ba za a karɓi shaidar ganin watansa ba. Amma wanda ake mara tsammani cewa idan ya faɗi magana yana da wahalar gaske ka samu mutane sun raddin wannan magana ko kuma sun kore ta, to irin wannan mutumin shine ake kira adali. Ana buƙatar a samu aƙalla shaidu guda biyu. Idan suka ba da labarin cewa sun ga wata, to akwai hai'a, watan jihar da a wannan yanayin yanki ko a wannan gari ko a wannan ƙasar su ne da suke da haƙƙin ba da izinin cewa an ga wata wajen tantance wanda suka ba da shaidar ganin wata ɗin. In suka tantance, to shikenan za a iya ɗaukar azumi ga ko kuma ajiyewa ga ganin watan wa'annan shaidu aƙalla guda biyu. Saboda shi ba da labarin cewa an ga wata yana daga cikin babi ne na shaida, wanda aƙalla ana buƙatar shaidu guda biyu, kamar yadda sauran wasu daga cikin malamai suka tafi. Wayan kare waɗansu malamai suka ce ko da mutum ɗaya ne, in ya cika ƙa'idodin da aka faɗa na adalci, ana iya karɓar shaidarsa. Amma malaman malikiya suka ce a sai an samu aƙalla shaidu guda biyu, saboda dukkan wani abu da ake buƙatar shaida, to ana buƙatar shaidu guda biyu, kamar yadda Allah ke cewa ashhudu zawai adlin minkum, da kuma faɗin Allah da cewa wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku nemi shaidantar da shaidu guda biyu daga cikin mutanenku, mazajenku, musamman akan abubuwa da ake buƙatar shaida, ana buƙatar shaidar mazaje ne. Sai dai gurin da yake da alaƙa da mata ana iya karɓar shaidar mata a wasu gurare, amma ba ko ina ba. Amma kamar shaidar ganin wata ana iya karɓar shaidar mace matuƙar ta cika ƙa'ida. Daga cikin abin da ake buƙata, mutum bayan ya zama musulmi, ya zama adali, to lalle ne ya zamanto cewa ya mai gani, domin ita ru'uya, ru'uya ce basariya, ru'uya ce haƙiƙiya, ba kuma ru'uya ce kalbiya ba. To da a ce makaho wanda an tabbatar baya gani, da larura irin na gani, sai zo ce ya ga wata, to ba za a karɓo shaidar saboda bil ijma, saboda shaidar ganin wata shaida ana buƙatar ru'uya ce haƙiƙiya, ru'uya ce ta tabbas, ba wai baiwa ba ne a ce wani ɗan baiwa ne yana da baiwar ganin wata. A'a, ana so a gan shi ne physical. Shi yasa malamai suke cewa duk wani abu da ake buƙatar haƙiƙa yana da alaƙa da gani, to ana buƙatar ya zamanto mutumin yana da gani, ba makaho ba. Saboda da wani zai zo ce ya gani yana da matsalar ido, to ba za ka karɓi shaidarsa ba, saboda ba wai baiwa ba ne, ba wani matsayi ba ne da za a ce an gani. Wannan ana buƙatar a gani ne na haƙiƙa. Wannan kenan. Sa'annan ya zama to wanda zai ce ya ga watan ya zama yana da ladab, ya san hanyoyin da ake iya ganin wata. Ma'ana, wata ba kawai yana fitowa a yamma ba ne ko da yaushe, kawai inda aka dama yake fita ba, ko kuma inda ake tsammani kawai in kalli yamma za a ga wata ba. A'a, ya danganta daga lokaci zuwa lokaci. Idan lokacin hunturu ne, lokacin bazara ne, kowane lokaci akwai inda watan yake fita. Wani lokacin yana fitowa a tsakiyar yamma, haka inda mutum ya kalli jiha yamma, akwai lokacin da ke ɗan karkacewa yamma maso kudu, ko kuma ya ɗan nausa yamma maso arewa, ya danganta daga lokaci zuwa lokaci. To a irin wannan yanayi ne ma malamai suke cewa ya halatta a yi isti'ana, watan a yi taimakekeniya wajen Sanin a daidai ina ne wata yake fita a wannan lokacin, ga wanda suke da ilimi na falaki, wanda za su iya cewa a daidai irin lokaci irin na yanzu da muke ciki, lokacin hunturu, watan ana tsammanin zai fito daga ɓangare kaza, daga ɓangare kaza. To wannan yana daga cikin abubuwan da ake kiyayewa. Sa'annan idan mutum ya tabbata ya ga wata ɗin, to ba shi kenan shi kaɗai zai watsa wannan maganar ko a cikin iyalansa ko a cikin mutane ba. A'a, ya je ya ba da labari inda ake tantance wanda ya ce ya ga wata a kowane gari, tunda alhamdulillah muna da kwamiti mai ƙarfi wanda ke ƙarƙashin lura da kula na ofishin Sarkin Musulmi wanda yake Sokoto. Suna da wakilai a ko'ina da kuma wanda suke tantancewa a kowane yanki da sassa a cikin ƙasar mu. To ya je ba da labari a irin wannan guraren. Idan an karɓi shaidarsa bayan tambayoyi da aka mar bisa lura da wannan ƙa'idodi da ladubba da ake so mutum ya kiyaye, cewa an san shi a gari mutumin kirki ne, ba ɗan hayaniya ba ne. Sannan aka bar tambayoyi a daidai ina ya gani, a wani lokaci ya gani, saboda hatta lokacin da zai yiwu a iya ganin watan yana da lokaci, ba daga faɗuwar rana zuwa wani lokacin da ake yiwuwar za a ga wata ɗin. Akwai kuma lokacin da in ma mutum ya ce ya ga wata, a waƙi ba za a karɓi ganin watansa ba. Shi yasa daga cikin abin da ake buƙata a kiyaye a shaida shine ya ba da shaidar da abin da waƙi ba za ta ƙaryata ta ba, ko kuma al'ada ba za ta ƙaryata ta ba, ko kuma hissu ba zai ƙaryata shi ba. Shine yanayi da al'ada da kuma abin da yake iya yiwuwa a ce an ga wannan wata ɗin. To in an tantance an kiyaye waɗannan, to shikenan za a iya karɓar ganin watan waɗanda aka tantance su, wanda kuma sai jihar, watan ɓangaren da su ne suke da haƙƙin sanarwa, sai su sanar. Idan kuma an samu tasgaro wajen tantancewa ko wajen rashin gamsuwa da bayanan da waɗanda suka ba da labarin sun gani ɗin, to wannan suna da damar su yi raddi, wato su kore tabbatuwar ganin watan da wannan labarin da zo musu. Domin wannan labarin da wani ce ya zo ga wata, ko da mutumin kirki ne ko da adali ne, akwai yiwuwar abubuwa kamar haka: yiwuwar kuskure, ya yi kamar ya ga watan, ya zama ba watan ya gani ba. Akwai ihtimali, akwai wannan yiwuwar. To yasa in sun ga wani abu na ƙura wajen rashin gamsuwa da shaidar wani mai shaida, ko da adali ne, za a iya raddin ƙin ganin watansa, saboda ita shahadarsa zanniya ce. To idan an karɓa, to fa biha wa ni'mat. Idan ya dace, in an karɓa shikenan. Idan kuma ba a karɓa ba, to shikenan sai haƙuri. Sai dai malamai nan sun tattauna, misali mutumin da yake bisa galbatin zanni ko shi yaƙini a kan kansa ya ce ya ga wata, amma wajen tantance aka ƙi karɓar watansa, shin wajibi ne shi ya yi azumin? Waɗansu malamai suka ce wajibi ne shi ya tashi ya yi azumin, amma ba tilas ba ne ga dukkan wanda ya ji, ko da matarsa ne, sai in ta gamsu da cewa ya tabbas ya ga watan, za ta iya tarayya da shi wajen azumi. Amma idan ba ta gamsu ba saboda an yi raddin shaidarsa, to shikenan sai ta jira ita ma sai lokacin da aka tashi da azumi, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce: "As-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yufṭirun nas", cewa azumi shine ranar da mutane gama gari suke yi, hakanan shan ruwa ma shine ranar da majority mutane suke shan ruwa, to a wannan lokacin ne ake shan ruwa. To wannan su ne ladduba da ake so a kiyaye dangane da ganin wata. Idan an samu ganinsa a wannan daren 29, shikenan. Idan ba a samu gani ba, sai a cika ƙidayar ya zamanto 30, watan watan da ake ciki kenan. Sai bayan kwana dare na 30 ɗin, to ranar washe gare shine za a ce ranar 1 ga watan Ramadana, sai a ɗauki azumi na watan Ramadana. Sai a yi abun da ake buƙata na fara azumi, shine a yi niyya tun a wannan daren da aka samu tabbatuwar ganin watan, in a 29 ne. Idan kuma ba a samu tabbatuwa ba, to washe gari ranar 30 ɗin, to da wannan daren shine washe gari ranar 1 ga wata, sai a yi niyya. Sannan ana yin niyya ne tun gabanin alfajir da fito. Idan mutum an samu tabbatuwar ganin wata bai yi niyya ba har alfajir da fito, to ba shi da azumin wannan ranar.
Sai dai ya kame baki, bayan watan Ramadana zai biya wannan azumin. To wayannan su ne abubuwan da ya kamata a kiyaye dangane da shiga shi kansa Ramadanan da kuma abin da Ramadana yake tabbatuwa a gare shi. To wannan duk shi ɗan jan hankalin da zan yi. Allah mai sarki ya sada da mu da Ramadana, Allah ya ba mu ikon yinsa, kuma da dukkan falar da take ciki Allah ya sada mu da ita. Allah mana sarki ya kai mu lafiya. Sannan jin hankali na ƙarshe, a tsokaci akan shi ganin wata ɗin. Idan an samu tabbatuwar bisa umarni na sarki musulmi, to muna kiran jama'a da sauran 'yan uwa musulmi shine a yi biyayya wa shi sarki musulmi. Idan kuma an samu akasi na ƙin karɓar shaidar waɗanda suka ba da shaida, wannan ba bakon abu ne a musulunci. Duk littattafan musulunci sun yi ishara a wajen waɗannan hisa masu kaɓa hukunce-hukuncen in an ƙi karɓar ganin watan mutum, to me za a yi? To da haka ba wani bakon abu ba ne. Mutane ya kamata su zamanto su zama masu biyayya, saboda faɗin manzala as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yufṭir. Kar a samu irin yadda waɗansu daga cikin jagorori na ƙungiyoyi suke ɗaukar wani matsayi saɓanin abin da shi sarki musulmi ya ɗauka. An samu a shekaru daban-daban a baya. To Allah mana sarki ya haɗa kan musulmi, sa kar haka sake ta faruwa, ya zamanto cewa mun zamo muna biyayya saboda biyayya wa shi sarki musulmi a kan wannan, to biyayya wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka muna fatan Allah ya isa da mu wata Ramadana, ya sa da mu da abubuwan da ake buƙata a cikinsa.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu zarce zuwa zango na biyu. Akramakallahu, tambaya na farko na cewa mahaifiyarsa ce ta yi rashin lafiya tsawon shekara 2, ba ta samu yin azumi ba har Allah ya karɓi ranta. A shekarar farko da ba ta yi ba, da shekara ya zago sai aka ciyar mata na shekarar da ya wuce. Malam, shin wannan ciyarwan ya yi ko kuma za a haɗa na shekara 2 ne duka a biya mata?
To wannan ansar wannan tambayar, ansa tana da ɓangare guda biyu. Ɓangaren farko shine mutumin da ba shi da lafiya, yana da lafiya a cikin azumi na wata shekara daga cikin shekaru, to za a kalli nau'in rashin lafiya tasa. Idan rashin lafiya tasa mimma yurja bur'uhu ne, wacce ake tsammanin zai tashi da ita, to wannan ba wajibi ba ne ya azumi. Zai jira in Allah masarki ya kaddara ya tashi daga rashin lafiyar, shikenan sai ya biya azumin. Kamar yadda ce man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Idan wanda ya kasance ba shi da lafiya ko kuma yana halin tafiya, to ya ƙirga kwanakin da ya sha ruwa a ciki su, sai ya biya bayan watan Ramadana. To wannan kenan nau'in rashin lafiyan farko da ake tsammanin waraka daga ita. To ko da daga baya sai yanayi ya canja, da yanayin rashin lafiyar ana tsammanin zai iya tashi, amma daga baya kuma sai Allah bai kaddara ya tashi ba, rashin lafiyar bai samu sauƙi ba. To wannan ba wajibi ne a mayar masa ba, a biya masa ba. Sai da waɗansu malamai suna ganin za a biya masa. Amma mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu. Amma magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai, wajen jumhurin malamai, ba wajibi ne a mayar masa ba. Shin to za a iya mayar mara cewa bisa istihbabi, wato mustahabi? To wannan suka ce mustahabi ne a biya masa wannan azumin. To wannan kenan. Amma idan wanda kuma yake rashin lafiyar, rashin lafiyar ba a tsammanin warkarsa tun farkon yanayin rashin lafiyar. Misali, ya faro rashin lafiyar, Ramadan ne zo, kuma rashin lafiyar har an fara tsorata akan cewa wannan mutumin ba lalle ba ne ya tashi, ko kuma irin ɗabi'ar rashin lafiyar ita wannan ba a warke a cikinta, ko da ba a tsammata mar rasuwa. Akwai nau'in rashin lafiya kamar chronic, irin ulcer, yana normal rayuwarsa amma yana da rashin lafiyar da ba zai iya yin azumi ba. To a irin waɗannan shi tun farko ma za a ke ciyar man ne, ba sai a bari wai sai ya rayu ko ya rasu ba. Inda halinsa, yanayinsa ya kai ga rashin lafiyar ita ba a tsammanin warkewa da irin nau'in ita wannan rashin lafiyar, to tun farko ma ciyar mar za a yi.
Ba za a jira sai ya warke ba. To wannan shine. To kamar yanzu wannan bisa tambayar cewa shekara ɗaya har shekara ta biyu tukuna ta rasu ko a shekara ta biyu. To wannan ita ma idan mun ɗora ta akan nau'i na farko cewa ana tsammanin wannan ɗinta ne, ana tsammanin za ta warke, to sai ta zo kuma ta rasu bata warke ba, to ba dole ba ne a biya mata ba, ba dole ba ne a biya mata azumi, sannan ba dole ba ne sa'an nan a ciyar. Amma in daman tun farko sun san wannan nau'in rashin lafiyar ba a tsammanin warakarta, nau'in rashin lafiyar ba za ta iya azumi ba, kuma ba a tsammanin wannan rashin lafiyar da za ta warke da irin nau'in rashin lafiyar, to wannan daman wajibinta ake ciyarwa. Kamar yadda Allah ce allazina yudiquna fidyatu ta'am miskin, wanda ba zai iya shi ba. Wannan ana magana ne akan tsofaffi, mace ko namiji, amma an yi ilhaƙin waɗanda ba za su iya ba daga cikin ashabul azar, kamar marasa lafiya wanda ba a tsammanin warakarsa. To wannan kenan. To bisa yanayin matar da la'alla tambayar bata tantance a wani nau'i take ba, to muna ba da amsa da shawarar shine su yi ƙoƙarin yi mata azumi su biya ko kuma su ciyar mata. Duk wanda suka yi insha Allah ya yi, wallahu ta'ala alam.
Mace ce take yin fulanin sai ke saka ta zubar da jini na sama da makonni 2. To tana tsoron shan azumi da yawa, ba ta so ya zama ba ta samu, wato ba za ta samu dama ta yi ibada sosai ba. Shin ya halasta ta sha maganin da gaba ɗaya wata Ramadan al'ada ba zai zo mata ba?
Irin wannan maganin min haisul asal cewa in an kalli tushensa, dan mata ta sha wani magani da zai hana mata zubar al'ada, ko ta ci wani abinci, ko ta sha wani abin sha, ko ta ci wani itaciya, ko ta sha wani magani da zai hana mata zubar al'ada, matuƙar ba zai cutar da ita ba, ba laifi ba ne ta yi amfani da shi, matuƙar ba zai cutar da ita ba. Saboda abin tsoro mafi yawan wani abu da ake amfani da shi da yake sabawa irin ɗabi'a na ɗan adam, to yana zuwa da darar. Misali abin da ake kira ɗabi'ar ɗan adam, yanzu mata normal in miji yana saduwa da ita tana iya yin ciki, haka ne? In Allah ya kaddara tana iya yin ciki, amma da za ta zo ta sha wani magani da zai hana cikin, to za ka samu yana canja mata kuma ɗabi'a ta yau da kullum. In tana normal al'ada, to wannan maganin da ya zo yake ƙoƙarin hana yiwuwar ciki, to dole ya zo muku da wani kuma sababi. To haka nan matar da ta sha magani don al'adarta ta tsaya cak ka ta zo wani kwanaki da take kirdadansu, to shi ma yawanci adatan irin wannan maganin da za ta sha, saboda saɓawa yanayin ɗabi'a ne da Allah halicce ta da shi na tana iya yin al'ada a yaushe bisa kwanakin al'adar wannan matar ɗin, ko dai ta yi a farkon wata ko ƙarshen wata ko waɗansu kwanaki da a cikin wata. Sannan akwai adadin da take iya yi, za ta iya kwana 2, 3, 4, 5, 6, 7. Galiban mata al'adarsu tsakanin 5, 6, 7, 6, 7 yawanci ne galiban ɗinsu. To da a ce wai wata za ta zo ta sha magani kawai don kar ta yi al'ada, to ba ta yi laifi ba a shari'a. To amma ana tsoron yana da wahalar gaske zo ba da wani side effect nata. To shine in ta tantance, likitoci sun tantance ba shi da wani matsala, shikenan. Amma hanga musulunci ba laifi ba ne. Dama shi shari'ar musulunci ta gina hukunce-hukuncen al'ada da samuwar al'ada din shine bil wujud. In an samu al'ada, to yake ne ta kame daga barin abun da mai al'ada take, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi mijinta ba zai kusance ta ba. Idan kuma a kaddara kawai ta yi shekara guda ba ta yi al'ada ba, ba komai. Da a ce ga wata mata ba ta al'ada kwata kwata, shikenan musulunci ba za a ce sai ta sha wani magani ko za ta kago al'ada ba. Da kuma za ta sha wani abu da zai hana al'ada ta zo, shikenan matuƙar al'ada ba ta zo ba, to al'ada ba ta da hukunci, shikenan. Da aka zama matar don ta sha maganin da ya hana mata zubar al'ada a cikin azumi, ta yi azumin ta gaba ɗaya, shikenan ba ta komai ba, ba laifi.
Me hukuncin wanda yake riƙe fitar da iska mai najasa a cikin sallah?
Shine kaman hutu kenan.
Na'am.
Yana sallah. Idan riƙe hutun ya kai ga har zai iya shawasha shi, ma'ana zai iya rage man nutsuwa, to wannan makaruhi ne. Idan kuma har ya fitar da idan zai dan rage mar khushu'i, wannan makaruhi ne. Idan kuma har yana iya hana mar ruku'u mai kyau, ya hana mar abin nan sajada mai kyau, ya hana mar cikakken ma sanin me yake yi saboda tsananin yadda yake riƙe shi wannan hutun, to shi wannan ana iya cewa ma sallah tana iya samun matsala. Wannan shi ne.
Akwai aya ko hadisi ne da aka ce babu kyau shafa addu'a sai dai na bacci?
Wannan salon irin wannan tambayar, ladabi na tambaya ba haka cewa aya ko hadisi akan kaza. Zai fi kyau a ce akwai mai hukuncin shafa addu'a bayan an yi addu'a an daga hannu a shafa, shi kenan shine tambayar ya kamata a yi. Amma cewa aya ko hadisi, dama duk wani abu na shari'a dole akwai dalili. Dalili kuma ba kawai aya ko hadisi ba ne dalilai na shari'a ba. Akwai abin da ake masadir ta shari'a. Shine na farko akwai masadir ta shari'a al-asila ko asasiya, shine alkitabu wa sunna, su ne tushen da ake cirar hukunci a cikinsu. Sannan akwai kuma wanda yake taba'iyya. A taba'iyya su ne waɗanda su kuma ba ƙur'ani ko hadisi ba ne kai tsaye ambaci sunansu ba, to amma kuma an ciro su ne daga ƙur'ani ko hadisi ta hanyar istinbadi, kamar misali ijma'i da aka yi akan wata hukunci wanda zai yi ayar ƙur'ani ko hadisi ba ta zo da hukunci sa ɓaro-ɓaro ba, amma malamai su kalli da wayansu umumiyatul adilla sai su yi ijma'i akan hukuncinsa. To kaga nan an samu hukuncin abun, amma kuma ba aya ko hadisi ba ne ya zama to cewa ya nuna hukuncin abun ba. Wani ijma'i ne ko hadisi, wannan ka kiyasi, shi ma kiyasi an samu hukuncin wani abu mai kama da shi a lokacin manzo Allah a aya Qur'ani ko hadisi, to sai kuma ga wani shi far'in ya faru a wannan lokaci ko a wani lokaci mabambanta, amma illarsu iri ɗaya da wancan, amma Qur'ani bai ambace ɓaro-ɓaro ba, to kaga za a iya mara hukunci ta hanyar kiyasi saboda akwai illa, wato wani sababi da ya haɗa su. To kaga nan da zaka ce aya ko hadisi ɓaro-ɓaro akan wannan, ya ce babu, amma dalilin sa kuma kiyasi ne. Rahin aya ko hadisi ba shi ne ke nuna babu hukunci ba. To wannan daga hannu a yi addu'a, akwai hadisai ingantattu da suka nuna cewa mustahabi ne mutum ya daga hannu yayin addu'a. To amma shafawa akwai hadisai suka zo akan hukun shafa fuska, to amma ba su inganta ba. To waɗanda suka ce hadisai ba su inganta ba, to da aka ce to kawai in ka daga hannunka sama yayin addu'a, in ka gama to kenan sai ka bar su yadda suke asalin su, sai kai istishabal hal kenan, sai ka musu akan matsayin su. Matsayin su da ba daga hannu ba, ba ka daga ba, yanayi ne yasa ka daga, to shari'a ta zo da daga, ta ma bata ce ta zo da kuma inda za a shafa su ba, bata ce a shafa ba, to yake ne kamar su a yanda suke da, ka istishabal hal kenan. To da haka wannan saɓani tsakanin malamai da suke inganta hadisin shafa bayan sun yi ijma'i akan hadisin daga hannu, to amma suke saɓani akan ingancin hadisin shafa fuska bayan daga hannu. Wanda suka hasana shi, wanda suka ce hasan ne, to za a iya shafawa. Wanda kuma suka da'afa shi suka ce hadisan dukansu suna da rauni, suna da illa a ka'ida na karɓar hadisi ko rahin karɓarsa, sun ce hadisi ba karɓar ba ne, to su a wajen su ba a mene, ba a shafa. To wannan da ya saba tsakanin malamai, wanda ya ɗauki fatawar wanda suka ce ana shafa shi ya shafa, wanda kuma ya ɗauki fatawar waɗanda suka ce hadisi masu inganta ba, shi a koma kuma asali yana da hadisai da ingantattu na ɗaga hannu. To amma idan ya gama addu'ar, to ina ya zai ba a ce inda zai ba, a ce ga yanda zai ba, to shine sai ya ɗauki ta ƙa'ida da malamai suke cewa shine istishabul hal, shine mai da hannunsa yanda yake gaba ne ya ɗaga hannun, shikenan.
Wannan shine da take da ta'ala alam.
Tana so ne a yi mata ƙarin bayani akan kitso wa gawa. Shin dole ne sai an yi wa gawa kitso guda uku?
Eh, ba dole ba ne sai an yi wa gawa ɗin kitso, amma dai abin da yake mustahabi da kuma wani ɓangaren wajibi kamar shi kansa wankan, akwai kuma abubuwa ladubba na wankan da kuma abubuwan da shari'a take so a yi wa mutum mamaci. Shine wankan da wajibi ne amar. To in mace ce ana so a kame gashin kanta idan ya zamanto cewa ba a kame yake ba, akalla a yi kulli guda uku. Saboda mamaci ana so a inganta shi, a tsabtace shi, gyara hay'arsa bi ahsani sura, watan da sura mai kyau, watan siffa mai kyau, kamar yadda in yana da rai. Shine a wanke shi, a sa mar turare. Sannan in mace ce a gyara kan gashin kanta, shine a ɗan ɗaure shi akalla tuntu uku. Wannan shine abin da aka fi so, amma ba wajibi ne.
Mijinta ne baya zuwa sallar asuba, wata rana sai ya kai ƙarfe 12 na rana bai sallah ba. Ta rasa yadda za ta yi da shi, shekara 2 kenan suna tare har ta gaji da halinsa na ƙin yin ibada. Me hukuncinsa?
Eh, shi hukuncin sa sai a gani baya sallar har sai rana ta fito. To tabbas wannan yana daga cikin wanda ake kira tariku salat. Wannan malamai sun ijma'i, duk mutumin da ya bar sallah har lokacin ta fice, to wannan yayi laifi, yayi laifi. Sa'an nan shine ake kira tariku salati. Ko kuma shi tariku salati wannan baya yi ne a kwata. Shi kuma wannan wanda yake barin sallah ta fita har lokacin ta fice. To a nan malamai suka yi saɓani, shin mutumin da ya bar sallah har lokacin ta fice, shin wajibi ne ya rama? Kamar ta ce sallah asuba ne har sai 12. To tabbas wanda bai sallah asuba ba sai 12 ta yi, lokacin ta ya fice. Sai lokacin ficewar lokacin asuba yana karewa ne da fitar rana. Shi yasa aka ce da wani mutum yana da uzuri, bai sallar asuba ba har rana tana dab da ta fito, ya samu ya akalla raka ɗaya a cikin raka'o'i biyu da ake na sallar asuban nan, to fa da adaraka asuba, ya samu sallar asuba. Amma idan har rana ta fito, to tabbas lokacin ta ya fita, sai dai ya qada'i idan da uzuri. Wannan bil ijma cewa man nama an salatin aw nasiha falyusalliha mata zakaraha. Man nama an salatin aw nasiha, duk mutumin da yayi bacci daga barin wata sallah aw nasiha ko kuma ya manta ta, aw nasiha ko ya manta ita wannan sallar, falyusalliha mata zakaraha, sai ya sallaci ita wannan sallar mata zakaraha, lokacin da ya tuna ta. To wannan ga mutumin da ya manta kenan, wannan kusan ijma'i ne. Amma mutumin da ya bata da gangan har lokacin sallar ya wuce, to wannan malamai sun yi saɓani, shin zai rama ko zai rama ba? Jumhurin malamai suka ce zai rama. Waɗansu daga cikin malamai, musamman 'yan zahiriya, suka ce ba zai rama ba, saboda ya bar ta lokacin ta ya fice. Inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta, cewa sallah lalle ta kasance tana da lokaci da aka farlanta mutane akan mu'minai. Wannan suka ce kenan duk mutumin da ya bar lokacin sallah lokacin ta wuce ba zai rama ba, yayi laifi mai girma, sannan kuma ya bar ta lokacin ta ya fice. To da aka ba shi buƙatar kuma ya zo ya maimaita ya biya wannan sallar nan. Wanda suka ce kuma zai biya, suka ce akwai asalin biyan sallah a musulunci, shine hadisin da manzo Allah ɗin yake faɗa wanda muka jawo cewa man nama an salatin aw nasiha falyusalliha mata zakaraha. Duk mutumin da ya manta sallah ko ya yi bacci a kanta, ya sallaci ta lokacin da ya tuna. A kenan in mutum bai yi sallah ba har lokacin ta bace, to ya kamata ya yi ta kenan. To sai dai wani hadisi yana magana ne akan wanda yake da uzuri, wancan kuma ba shi da uzuri. To suka ce a to wanda yake da uzuri har aka ce ya biya, to ina ga wanda ba da uzuri shi ma in ba aula. Bambancin su, shi wannan ba shi da laifi, zai sallar sa karɓa ce ba da laifi. Shi kuma wancan ya biya sallar amma kuma yana da laifi. To wannan shine. Don haka shi wannan mutumin Ana jan hankalinsa ya ji tsoron Allah, wanda ya gode wa Allah ma da Allah masarki ya haɗa da matar da take damuwa da ƙin yin sallarsa, take damuwa da irin sakaci da yake da ibada, ya nuna ita mutumin kirki ce. To lalle ne shi kuma mutum musulmi, duk lokacin da aka tunatar da shi akan wani abu na alkhairi, sama akan harkar ibadarsa, to wajibi ne ya zama cewa ya karɓi wannan nasiha ɗin, ya karɓi wannan gyara. Dan daman daga cikin ƙa'ida na musulunci, kamar yadda manzo Allah ke cewa, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' bi qalbihi." Cewa wanda ya ga wani abin da yake munkari, abin ƙi a mahangar shari'a, babu abin ƙi a mahangar shari'a kamar a ce ga wani mutum ne mai gida, har yana da iyali, har yana da mata, yana da iyalai, a ce ma ya ƙi yin sallah rana ta fito, wannan babban munkari ne. Kuma Allah ya yassare mar, yana da matar da take tunatar da shi, har take jin haushin abin da yake aikatawa. To ne ya gode Allah, ya kuma yi biyayya ga nasihar da take mar ɗin nan, domin bin da karɓar nasihar nan nata ɗin shine bin Allah ne madaukakin sarki. Na'am.
Shin dole ne idan mutum ya bar wasiya sai an cika?
Eh, duk mutum da ya bar wasiya an cika, wajibi ne. Abin da ake kira wasiya shine a tabarru'u bima ba'da al-mauti, shine mutum ya yi sadaka ko ya cire dukiyarsa daga cikin wani abu daga cikin dukiyarsa, amma ya allaka shi da cewa bayan ya mutu. Misali, yana da kuɗi, ya ce to bayan ya mutu adadi kuɗi kaza a yi aikin alkhairi kaza, kuma ya faɗi abin da za a yi da shi. To wannan shi na kira wasiya. Idan ya ware ya cire lokacin da yake da rai, to kuma ya zama waƙafi. Abin da ake kira waƙafi shine tahbisul asl wa tasbilul manfa'a. Ya ware wani abu daga cikin dukiyarsa, ya nufi Allah mai sarki da wannan abun, da kuma cewa haramta wa kansa mallakar wannan abun. Ya ware wani gidansa ya ce ya ba wa makaranta. Daga lokacin da ya ambata haka, wannan gidan ya fita daga cikin mallakarsa, ko wani filinsa ya bayar wajen aikin alkhairi, wanda ya kira waƙafi. In yayi da ransa ya ware ya ce ga yadda za a yi, ya zama waƙafi. Sannan idan ya ko da waƙafin ne, amma bayan rasuwarsa, to ya zama waƙafi na ma kuma wasiya. Idan kawai ya ce ga a ba wani kaza, wannan ba waƙafi sunansa ba, shi wasiya sunanta. To duk mutumin da ya yi wasiya da wani abu, musamman dukiya, to wajibi ne a zartar da ita wannan wasiyar bisa yadda ya faɗa, sai dai idan ya saba wa haddi na shari'a. Ita musulunci bai da a yi wasiya da adadin dukiya da ya fice sulis ba, watan one third. In mutum ya ce a gina masallaci siffa iri kaza, ko a gina makaranta mai aji kaza, mai kaza, ya aka samu da aka tantance kuɗin wannan makarantar, aka cire, aka ware dukiyarsa, gabanin a raba dama ana cire ita wasiya, sai aka samu adadin abin da wannan aikin alkhairin da ya ce a yi ya fi ƙarfin one third ɗin dukiyarsa, to ba za a aiwatar ba one third ɗin. Amma za a aiwatar da wasiyar, amma za a tsaya iya haddin da shari'a ta ce kar a tsallaka. Waɗansu malamai suka ce kar ya fice khumus, watan 1 bisa 5. In ya fice 1 bisa 5, to shi ma ba za a zartar ba. In san samu ne kai, in san samu ne, ya yi wannan ɗin 1 bisa 5. Amma in dai kan ya zarta 1 bisa 3, to wannan ba za a zartar ba, sai illa in ajazahu alwarasa. Sai dai in magada sun ce to sun halatta cewa a bayar, ko da dukiyar ne gaba ɗaya ce shi a yi aikin alkhairi da irin nau'i kaza da dukiyarsa gaba ɗaya. To wannan a shari'a ba za ta aiwatar ba, amma in 'yan uwa suka ce sun yadda kawai saboda suna so baban su ya samu lada na wannan abin da niyyar da yi, to yake nan za a iya aiwatarwa. Amma Cewa mutumin da ya wasiya akan wani abu wajibi ne a zartar masa, wajibi ne a zartar masa. Shine wasiya tana da ɓangarori. Zai yi cewa wasiya ne na kuɗi cewa a zartar mana, ko wasiya ne na wani haƙƙin waɗansu a kansa, na wajibi ne a cire a ba su, balma ba za a raba dukiyarsa ba an cire. Haka nan kuma akwai wasiya na wasu abubuwa da yake so a yi a kansa ko a kan gawarsa ma. Misali in ya rasu ya ce yana so wane ya masa sallah, to matuƙar wanda ya ce masa sallan nan yana daga cikin ahlul fadali, mutanen kirki ne, sannan mai daraja ne a gari, ko wani malami da ya ayyana shi, to wajibi ne wannan malamin ne zai masa sallah. In ya ce malam wane ne masa sallah ko da bayan ransa, wajibi ne. Ko ya faɗi wasu abubuwa da yake so a kiyaye ma a cikin iyalansa, ko ya ce yarsa wane ya kula da ita, ɗansa wane ya kula da shi, wannan duk wasiya ne ba ta kuɗi ba. To ita ma wannan wajibi ne a kiyaye. Sai dai duk wani abu da ya wasiya idan aka samu ta saba wa shari'a ko wani haddi da shari'a ta sa, to ba za a biya a aiwatar da wani wasiyar ba, ko kuma ta saba khilafal aula. Shi ne wani malamai suke na ganin da zai zo ce ya yi wasiya ga wane ya sallah, ya ka samu wanda ya ambata ya masa sallan nan bai kai falalar mutane na unguwar na garin ba, ta irin wannan ana iya zaɓar wanda yake falala ya masalla, su iyalai su ce to suna ga wane ya masalla. Amma in dai wannan abin da ya yi wasiyar abu ne wanda yake ya dace, babu dan wani abu na sabawa shari'a, to wani wajibi ne a aiwatar da ita wasiyar. Suwa'un wasiya ce ta dukiya, to dole ne ita ko in dukiya ne a yi mura'atin, watan a tantance kar ta fice sama da sulusi na dukiyar wantatin dukiyar nan. Idan kuma waɗansu abubuwa ne da ya ke so a masa, to su ma za a kalla, in ba su saba shari'a ba, ba za a wannan ba. Misali kamar ya ce kar amar zaman makoki a zuwa irin taro kamar yadda ake taron siyasa a wajen makokinsa, wannan wajibi ne a aiwatar da shi, ihtiramin ga shi wannan, watan girmama shi wannan mutumin da ya wasiya din. Amma wasiya a dunkule in an yi ta wajibi ne a cika.
Mata ce ta haihu, to jinjirin yana zuwa duniya sai Allah ya karɓi rayuwarsa. An yi masa sutura kafin a kai shi, sai Allah ya karɓi ran mahaifinsa, sai aka haɗa dukkaninsu biyu a kabari ɗaya aka binne. To menene hukuncin hakan a musulunci?
Cewa kenan a taƙaice hukuncin binne mutane guda biyu a kabari ɗaya? Babu laifi. Babu laifi. Ko da ba ɗa da uba ba, ana iya haɗa mutane sama da mutum ɗaya a cikin kabari, musamman in an samu irin matsaloli ko na annoba, an samu mutuwar mutane da yawa a lokaci guda, ko wasu kira su saka yana samu mutuwar mutane da yawa, to ya haɗa ta iya haɗa mutane da yawa a kabari guda, a yi katon kabari. Kamar irin lokacin da aka samu accident na ƙonewar mutane a wani garuka a 'yan watanni da suka gabata, wajen mutane kusan 100 ko sama da haka, to za a iya yin kabari guda ɗaya a saka mutum 20, a yi wani kabari guda ɗaya a saka mutum 30, haka kaga za a samu sauƙin wajen haɗa su nan. Sai dai kawai akwai ladubban wajen jera su, su waye za a fara jerawa a gaban kabarin, inda akwai mata, inda maza sai a fara gabatar da su, haka inda mata ya sa su a baya. Wannan duka akwai ladduba na jera mutane a cikin kabari. Amma dai ya halatta sanya mutane fiye da ɗaya a cikin kabari guda bayan Allah mai sarki ya musu rasuwa.
Amma kamar kallahu azaban ɗaya ba zai shafi wani ba?
La, ba zai ba sama. A ce Allah ya kiyaye, wannan shi ya dace da amsa tambayoyin kabari, sannan wancan shi kuma bai dace ba, sannan wannan shi kabarinsa za a buɗa shi, shi kuma wancan kabarinsa kuma za a matse, duk ba wanda zai shafa ne, ko da suna jere ne ba zai shafa ba.
Don Allah ƙarfe nawa ake fara sallar walha kuma ƙarfe nawa lokacin ta yake fita?
Ita sallar walha tana da lokaci kamar yadda sauran nau'ikan ibada suke, kamar daman wannan sufa ce na ibada. Ita ibada ba za ta zama ibada ba sai idan an ce a yi matakin farko, sannan ko kuma an sanya adadin da ake so a yi da kaifiyar da za a ce a yi da kuma lokacin da ake so a yi. To ita walha ita ma sallah ce ta nafila da ake yin ta, ita kuma da hantsi.
Lokacin ta yana fara daga lokacin da rana ta gama fita daga sama, wa da ishtirak kenan. Idan rana ta fita, kamar yanzu rana tana fitowa irin wajen ƙarfe 7 saura 6 da wani abu da rana ta fito, to kenan daga lokacin da ta fito ta gama fita ta idan duk lodin nan sama, to za a iya walha a nan wurin har zuwa rana ta dago, har zuwa hantsi, zuwa ƙarfe 9, ƙarfe 10, har zuwa 11. Matuƙar dai rana ba ta yi tsaya a tsakiyar ka ba irin wajen 12, to in ta doshi lokacin ƙarfe 12, to wannan lokacin walha ya fara ficewa. Amma irin ƙarfe 10, 10:30 har zuwa 11 za a iya yin sallar walha a wannan gurin ko dan fiye da haka. Gaba dai rana ta tsaya tsakiyar ka ko kuma ta yi zawali, to wannan kuma lokacin an shiga lokacin sallar azahar. Wala ta'ala.
Idan mai takaba ta yi kwana 40 ne za ta fara fita ko sai ta yi idda? Kuma da gaske ne idan mace tana takaba ba za ta yi aiki ba kamar wanki, wanke-wanke da sauransu, kuma kaya guda biyu zuwa uku za ta dinga sakawa har ta fita takaba? Dan na ga iyayenmu da kakanninmu haka suke yi.
Wannan akwai wata bid'a da take faruwa kwanan nan cewa bambanta wai takaba da idda. Wannan kuskure ne. Musulunci akwai idda, an ce idda ana kallanta kamar haka: akwai iddatul talaq, akwai iddatul wafat. Iddatul talaq, watan in an ce idda, shi ne zama da mata take yi bayan rabuwa da mijinta ta hanyar saki ko kuma ta hanyar rasuwa. To duk sunansu idda. Mata da zauna waɗansu kwanaki da shari'a ta sanya mata da za ta yi, ba za ta yi aure ba sakamakon rabuwa da mijinta sai an cika wannan kwanakin, ko kuma rabuwa da mijinta ta hanyar saki, ko kuma rabuwa da mijinta ta hanyar mutuwa. To in rabuwa da mijinta ne ta hanyar saki, iddata kamar haka: in tana al'ada, to shine za ta yi jini 3. Idan kuma ba ta al'ada saboda girman shekaru ta daina al'adar, ko kuma sigar, watan ba ta fara al'adar ma saboda yarinya ce, to za ta yi wata 3 cir, kirgen kwanaki ko kuma fitar wata da kuma faduwarsa da ya tabbata da ru'ya. To wannan shine. Amma wannan iddar saki kenan. In tana da ciki shikenan, ita kuma wada'u hamliha, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, in tana da ciki. To amma idan mutuwa mijinta yi, ita kuma arba'ata ashhurun wa ashara, za ta yi wata 4 da kwana 10, shine iddata. Wannan wata 4 da kwana 10 shine ta yi iddar takaba. Ba a bambanta wai idda da kuma takaba, a abu ɗaya ne. Iddar matar da mijinta ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10, shine ta yi idda. Babu wani kwana 40 mai sunan takaba da kwana 40 wata 3 da sunan idda, wannan babu shi a shari'ar musulunci. Wata 4 da kwana 10 shine iddar mata mai takaba, shine ana kiranta iddatul wafati, sunanta idda ita ma, amma ta wannan ta mutuwa ne. Waccan kuma idda ta ɗalaƙi, idda ce ta saki, wanda kowace da irin yanayinta. In tana al'ada ta yi al'ada uku, jini 3. In kuma ba ta al'ada ta yi wata 3. In tana da ciki ta aihu, shikenan ta gama idda. Sa'annan ita waccan mai takaba ita ma kashi biyu ne. Matan da ba su da ciki suna al'ada ne ko ba su al'ada, su dai wata 4 za su yi da kwana 10. Amma masu ciki a cikinsu su ma za su yi idda ne da wad'u hamliha, ko da bayan ta rasu da 'yan kwanaki mijinta, bayan mijinta ya rasu da 'yan kwanaki ta haihu, to yake nan iddata ta ƙare. An samu wata mata da ta mijinta ya rasu da 'yan kwanaki sai ta aihu, shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci na cewa iddata ta ƙare. To da haka wannan shine. Sa'annan daga cikin tambayar cewa mata mai takaba wani irin kaya ta sa, za ta sa dukan kayayyaki kowane iri ne, fari ko baki ko wanne mai kala ko mai kaza, sai dai kawai ba za ta cancada ado ba, ta dan sanya kaya irin na zaman gida kamar yadda mata suke cewa akwai kayan fita anguwa wanda ake cancada ado, masu kyalli masu kaza, Akwai kuma kayan zaman gida, lala waɗansu kayayyaki ne ko da masu kyau ne, to amma saboda sun ji jiki yanzu sun zama ɗan zaman gida, ba a fitar kunya da su. To irin waɗannan su ne ake sanya kayan da ba na cancaɗa ado ba. Sa'annan za ta rage shanya dukkan waɗansu abubuwa irin na tajamil, irin su shafe-shafe, man shafe-shafe, ko irin turare mai ƙanshi da za ta sassa, ko wanka da sabulai masu ƙanshi na alfarma. In tana ta kaba shine akwai abin da kira ce alhidadu, watan kamewa daga barin fantamawa, shine a kira alhidad. To duk za ta kame wajen waɗannan, ba za ta yi su ba har sai in ta gama ta kaba. Amma ba za a ce ba za ta yi wanka ba, ba za ta saba kaya ba, ba za ta sha mai, ba za ta sha mai irin basilin ba mai ƙanshi ba. Sannan kuma ba shari'a ba ne wai ta san zoɓa takalmi, a ce takalmi tana sanya shi daban-daban, tana sa slippers hannun dama kore, kafar dama kai kore, kafar hagu kuma a ce ja. Wannan duka ba shi da asali. Ko tana yawo tana sanya wuka a ƙasan katifarta ko ƙasan tabarmata, ko ba za ta kwanta akan katifa ba sai dai akan tabarma. Irin waɗannan duka ba shi da asali. Kawai abin da ake kira hidad shine canja da ado, irin su lalle, ta je ta irin abubuwa irin su dayis, irin su wani abu dai mai na ado, shine ba za ta yi ba tsawon wata 4 da kwana 10 nan. Wannan shine.
Allah ya saka alkhairi. Mai sauraro, yanzu kan mun kawo ƙarshen zango na biyu, kuma za mu shiga zango na uku. Lokaci da ya riga tun ƙaurar mu magani ko za a iya ɗaukan ira biyu zuwa uku. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku akan 07061212378. Za ku iya kira kan lambar waya 08068240038. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da muke tare, mai tambayar ka a gurguje?
Ayuba Idris Dumi.
Na'am, mai tambayar ka?
Malam, dangane da wadda Allah ya jarabe shi da nakasa ko gurgu ko makaho, zai iya jagorancin limanci a sallah? Shine tambaya ta, da fatan a tashi lafiya.
Akwai waɗansu sharuɗa na kamala da malamai suke kawa shi a mutum da yake ɗan naƙasa na khilƙa na halittu. Wani malamai suna ganin cewa a samu wanda yake ba shi da wannan naƙasa ɗin shi ya fi. Amma kaman makaho shi zai iya limanci ba wani abu. Amma kamar mai naƙasa irin na gurgun gurguntaka, to shi gaskiya a samu wanda yake lafiyayye, gabansa lafiyayyu, saboda za a fi samun kamala na cikar ruku'u da kuma sauran siffofi irin na sallah ɗin. Wannan shine. Amma kamar makaho zai iya yi, in ya iya yin karatu, ya san hukunce hukuncen sallah, zai iya yi. Na an samu makaho da yake kiran sallah a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Zura, ai wannan Abdullahi bin Umm Maktum, yana daga cikin ladanai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da muke tare?
Sunana Murtala Gima Murna.
Na'am. Assalamu alaikum. Akwai matsalar network. Assalamu alaikum. Wannan ma mun rasa shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yau malam da
Na'am, da wa muke tare, mai tambayar ka a gurguje?
Sunana Umar Faruk Ohon Baki daga Duba kamar kuma da suna so malam yayi karin idan muna karin bayani, idan da a wuce da mamaci da aka kai shi makabarta sai ga jama'a sun tashi. Ko me yasa aka yi haka? Ne dalili? Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ku tashi lafiya.
Akwai hadisai da suka nuna a farkon musulunci idan an ɗauko gawa an zo ficewa ana tashi. Wannan shine, akwai hadisan da suke nuni akan haka. Akwai kuma wasu hadisai ka nuna cewa akwai lokaci daga baya in an ɗauko da gawa ba a tashi. Cewa kamar hadisan akwai nasikul mansuk, hadisan farko a farkon musulunci ne, hadisai na biyu kuma a ƙarshen musulunci shine an daina tashi.
Wannan shine.
Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Bata na wannan mako. Za ku tare ma wani mako idan Allah mai kwa mai kuma ya kai mu, kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku akan lambar waya 07061212378. Yanzu kama a madadin malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, wadda Sheikh Shaya Yusuf Ahmad ya zuna kujerarsa, abokin aiki na Muhammad Sani Ma'azu, Umar Faruk Dan Mama ya sa damu da ku ta kafa rediyo, Ustaz Usman Bambiyo ya sa damu da ku ta Facebook. Suna na Aminu Hassan Guya da na gabata nake mana fatan alkhairi.